Gaskiyar Lamari, littafi na uku. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya da na biyu, na shigo cikin littafin Nazifa Sabo Nashe, wato Mrs. Nasar Salisu ɗan kaka. Mai taken Gaskiyar Lamari. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya da na biyu. Haka zalika kuma zan iya ce dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, makagin dukkan halittun duniya baki ɗaya, wadda shine ya bani damar karanta wannan littafi mai suna Gaskiyar Lamari. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban dukkan halittun duniya baki ɗaya, cikamakin annabawa, imamin manzanni, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da zuri'ar gidansa baki ɗaya. Fatan alkhairi nake wa dukkan masoyana da kuma masu sauraron littattafan da muke karanto muku. Fatan alkhairi duk inda kuke a cikin ƙasar mu Najeriya da ma wajen ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya da ƙaunar ku. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu da masoyanmu, kuma Allah ya bar ku da masoyanku. Haka zalika kuma wannan littafi na Gaskiyar Lamari ya kasance goron sallah ne. Ina yi wa ɗaukacin musulman duniya baki ɗaya barka da sallah, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu da muka yi a cikin watan Ramadana. Allah kuma ya karɓi ibadun da za mu ci gaba da yi nan gaba. Amin summa amin. Ina fatan alkhairi gare ku. A littafi da ya gabata, wato littafin Gaskiyar Lamari na biyu, mun kwana ne inda don haka kawai yake tsoron wannan al'amari. Yana buri idan gari ya waye kawai burinsa kawai ya ga Munira, ko ya ji muryarta, ko ya shaƙi ƙamshinta madadin Muniba. Hakan ne yake ƙara firgita shi da kuma matsanancin tsoron al'amarin ɗin. To a littafi da ya gabata, wato na biyu, inda muka kwana kenan. Don haka daga nan ya yi shawara da zuciyarsa gara a yi baikonsa kawai da Muniba, idan ma ba a yi auren ba ko wancan tunanin zai gushe daga zuciyarsa. Yana fakin ko ya hango kakan nan nasa a zaune kan darduma ya gida da tuntu mutanen da suke zaune a gefensa, kasancewar kakan nashi yana riƙe da muƙamin hakimi ne. Bayan gaishe gaishe da kakan nan nasa ya duba jikan nan nashi da ke wani matuƙar son shi, kasancewar shi shine babba duk jikokinsa, kuma yana matuƙar kama da shi, matuƙar kama na gaske ma. Ammaru, ya aka yi ne, ya hutun? Ya faɗi haka yana bantaran goronsa wadda tuni ta zame masa jiki. Ammar ya ɗan yi yaƙe domin shi san baya iya wasan jika da kaka, ya sun koyar da kai ƙasa. Hakan ya sa kakan nan nasa ya san tabbas da matsala, don haka ya ja baki ya shiru. Zuwa sanda ya sallar isha'i kowa ya tattara ya bar wajen, ya ja shi suka shige cikin gida tare da Ammar ɗin domin yin maganan da za su yi ta. A falon ɗan tsohon nan suka zube hidiman gidan suka yi, hadiman gidan da uwar gida da kakarsu da kowa aka kawo musu abinci. Amma bai ƙware wajen cin abinci mai nauyi da daddare ba, haka yasa bai ci tuwon nan ba sai ma fura da ya sha da dambun nama. Bayan kammalawar su ne na ɗan tsawon lokaci, tsohon ya dubi amma ya ce, "Alhamdulillah, yanzu na ji daɗin, zan ji daɗin sauraron ka tunda uwar hanjina ta ɗauka. Ina sauraron ka, me ke tafi da kai?" Ammar ya gyara murya, ya gyara zamansa kafin ya zayyana ya sanar wa kakan nan saƙon nan nasa na aure da yake so. "Ina so a yi mana baiko ne ko da ba a ɗaura aure ba." Ɗan tsohon ne ya gyara zama ya ce, "Alhamdulillah, shine abin buƙata a wajen ku. Raya sunnar Manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato aure shine cikar kamala da cikar mutunci da cikar zati da cikar duk wani mutuncin wani ɗa namiji, ba ma ɗa namiji ba, cikar duk wani mutuncin musulmin ƙwarai. Wace yarinya ce kenan? A ina ka samo ta? Ko dai da Ramlat ɗin za a yi ne, ko kuma wace ce?" Amar ya sun koyar da kai ƙasa kafin ya ce, "Muniba ce." Yana sakin murmushi tsohon ne ce, "To alhamdulillah, zumunci ya ƙara ƙulluwa kenan ta kowane ɓangare, haka muke so dama." Amar ya ce, "Baikon dai kawai ɗan tsoho za a yi saboda yarinyar bata gama makaranta ba." To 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 to, shikenan, tun da dai ka ce haka, kuma zamani ne da ya zo na karatu, da sai na ce karatun mai kuke yi, ku yi auren ku ku huta. Amma zan yi magana da iyayen naku akan batun baikon ɗin. Allah ya sa za mu ga ranar auren. Murmushi kawai Ammar ɗin ya yi tare da miƙa wa tsohon nan abin da ya zo mishi da shi, kawai ya wuce. Tsoho da ɗan tsoho wannan su ma suna nan kakannin nan nasu da shi. Yana isa gida kuwa da fara'arsa yawa mami bayani, yake bata labarin yadda suka yi da komai. Mami ta zaro ido tana kallon sa, "Ammar, wai wani irin zumuɗi kake yi ne haka? Me kake ci ne na baka na zuba kai har kake wani zancen kar wani ya ƙwace maka ita?" Ammar ya so sakeya. "Mami, tsoron da nake ji kenan. Dan Allah ki yi supporting ɗina, kada ki ƙi bani goyon baya dan Allah." Mami ta yi murmushi ta ce, "Allah ya sa alkhairi." Ban ce komai ba. Daga haka.
Ta haye sama. Ammar ya yi hanyar kicin inda ya ji motsin 'yan matan nan, 'yan matan mami. Ai kuwa ya yi mugun gani. Munira ce a tsaye da baƙar riga iya gwiwarta, ta fitar da shape ɗinta sosai gaba da baya, hannu mai hannun base ne, ta sake gashin kanta nan ya babbazu, tana waƙa cikin nishaɗi, tana girki ne har da juyi cikin wata waƙar Larabawa ta Nancy. Sak ya tsaya yana kallon ta, yana duban ta gaba ɗaya, sai ya tsinci kansa da wani irin yanayi kawai. Hannunsa ya tura cikin gashin kanta, gashin kansa kai, ya ƙare mata kallo ta kowane ɓangare. Munira abar so ce sosai. Cikin wani irin yanayi na slow ya juya, jin kamar ana ta juya kai kamar ana kallon ta. Tsayawa ta yi sak, ita ma tana duban sa ba tare da ta sani ba, shi ma haka, domin idanunsa a limshe yake, ya jingini da garu. Cikin matuƙar jin kunya ta ja hijabinta ta saka, san bata san zai shigo ba, da ba za ta zauna a yanayin da take ciki ba. Kashe gas ɗin nan ta fice ta wata ƙofa wadda zai sada ta da garden ɗin wurin hutu. Yana buɗe ido ya ga wayan, mamaki ne kama shi, ya fara dube dube yana tunanin ko gizo take masa ne. A hankali ya ja kafansa ya wuce. Baya son wannan tunani ya sake riskar kansa a lokuta da dama, baya fatan kasancewa akan abin da yake jin nan a cikin ransa. Idan hakan ya faru, da wani ido zai kalli Muniba da sauran danginsu da 'yan gida baki ɗaya? Albishir ɗin da ya zo wa Muniba da shi kenan. Tuni ya koma ciki inda ya ja kafafunsa ya ɓangaren sa. Lokacin da ya koma ɗaki, abu ɗaya ne ke damun zuciyarsa, wato tunanin da ya tsaya masa a rai na Munira. A lokacin san Munira bata fahimci yanayin da take ciki ba dangane da feeling ɗin da take samun kanta a duk sanda suka haɗu da Ammar. Ta fi danganta hakan da tunani da tsananin tsanar da yake nuna mata ne, kasancewar ta yarinya mai ƙananan shekaru. Sai da safe ne ya ga Muniba, sannan ya yi mata ya yi tunani bai sanar da ita kyakkyawan labarin da ya zo mata da shi ba, aka samu akasi shaf ya manta. Bayan sun gama breakfast ɗinsu ne ya ritsa ta a dining table ɗin, dining room ɗin kai, yana duban ta. San baya jin wani feeling sosai a duk sanda suke tare da Muniba, baya jin wani feeling a kanta sosai. Ƙasa ƙasa yake duban ta inda ya watsa mata tambaya: "Jiya ina kika shiga? Bacci kika yi ko kuma menene? Ko sallama ba mu yi ba, me yasa ma? Ko na yi laifi ne?" Muniba murmushi ta yi mai ban sha'awa, ta sake girgiza kai tana wasa da yatsun hannunta. Ammar ya yi murmushi kafin ya ce ƙasa ƙasa da murya: "Amaryar Ammar." Da sauri ta ɗauke ita ɗauko idonta tana murmushi, ta ƙasa da kanta. "Kin san kuwa na zo miki da kyakkyawan albishir ne jiya, kuma kika sa in kika sake kika ji kunya na, to ba lallai baki nuna min murna ba, ba zan yi shi ba. Wallahi sai na yi fushi da ke sosai, kina ji na ai?" Daga kai ta yi tare da rintsa idanunta. Ammar ya hura mata iska ce, "Ya aka yi dai?" Ta zaro ido. "Please ya Ammar, ka faɗi kawai. Bana cikin yanayin daɗi ne shi yasa, ka faɗa min saƙon kawai." Cikin salon kwaikwayon muryar ta ce, "I'm not in good waye waye." Ai kuwa ya bata dariya sosai har sai da kumatunta ya lotsa. Ammar ya bi gurin nan da kallo yana murmushi. Muniba dai ba ƙaramar kyau ba ce, silent beauty ne da ita. Cikin sanyin muryar nan ta ce, "Ka faɗa mini ya Ammar, ina jin ka kamar da gaske. Wallahi ke in kika sake faɗan haka, in na faɗa kika gudu, zaki gane kuranki." Ya faɗi haka inda ya kafa mata doka, ya kafa ya tokar inda take yadda ma za ta samu hanyar wucewa. Ya kalle ta. "Na yi maganin gudun, yar ƙauye kawai. An ce za a yi mana baiko gobe." Da sauri ta zaro ido, sai kuma ta rintse ido. "Ki buɗe idon nan. Ko na yi miki laifi ne? Za ki buɗe yanzu ko kuma?" Ƙin buɗewa ta yi. "Wallahi zan yi." "To buɗe." Idon ta a rufe ta ce, "Me za ka yi?" "Zan yi kissing ɗinki." Ai kuwa da sauri ta buɗe idonta, ta rasa yadda za ta saka kanta saboda tsananin kunyan da ya rufe ta. Ammar ya tsira mata ido ya sako murmushi. Mamakin kunya irin na Muniba yake, tamkar ta fito daga jinsin mutanen da lokutan baya da suka shuɗe. Banda ya santa, zai iya rantsuwa a wannan lokacin ba za a samu mace mai yanayin kyakkyawarsa ba. Gaye ganin ya takura mata da yawa ne, tana shirin sa kuka ne sa ya miƙe bar wajen yana faɗi, "Yar ƙauye kawai, yar birni mai ruwan yan ƙauye." Yana barin wajen ta sa murmushin farin ciki. Ko babu komai burinta kenan aure da zaran ta gama secondary school. Ba ta da burin irin na 'yan matan zamani masu son dogon karatu, ko kuma karatun ne kawai ma ba ta so ta yi shi. In ma karatun ne, tana son yi a ɗakin mijinta ne cikin kamala da mutunci, domin ya fiye mata komai har da lada. Burinmu ne ba kenan kyautata tsakaninta da mahaliccinta.
To wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Gaskiyar Lamari, littafi na uku. Kashe gari da safe, kasancewar Lahadi ne, hakan ne yasa ɗaukacin mutanen gidan suna zaune a falo, ba su fita ba. Munira ne sanye take da wata irin pink na riga mai hannun shi ta yi sa wani irin sketin da wadda ya tight a jikinta, mai roba ce. Ta ɗaure gashinta da ribbon ash color, fuskar nan nata fresh, ko ɗigon ƙurji ɗaya babu. Hakan ne yasa bata da wani bata tarkacen kwalliya, illa kawai lipstick ɗin da take shafawa, shi ma pink ne, inda take gogawa a saman leɓɓanta. Sam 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 babu irin kunyan nan, bare kuma wani kudundune kudundune a 'yan matan nan nata da wasu 'yan mata suke kamar mu ne ba. Sam sam da sam yanzu ba ta ma sha'awar saka kaya irin su English wears ɗin nan, kullum tana cikin hijabi ne. Bacci ne kaɗai yake raba ta da hijabi, shi ma sai ta kulle ɗakin ta kafin ta cire hijabin ɗin. Wayar mami ce a hannunta tana daddanawa, game take cikin nishaɗi. Ita kuwa Muniba tana kallon tashar Hausa TV ne Wisal, tana kallon wa'azi ne. Mami da abban su kuwa hira suke cikin nishaɗi. Kamshin turarensa ne ya sanar da su bayyanarsa a wurin ɗin. Da sauri Munira ta daga kai tana kallon sa, yayi matuƙar kyau cikin shigarsa ta yau ɗin nan, domin kuwa ta daɗe bata gan shi a cikin manyan kaya ba. Shadda ne ash color mai matuƙar kyau, yayi kyau, ɗinkin da zare black aka yi masa, inda ya saka hulansa da baƙa. Fara'arsa bal a fuskar sa ya shigo falo. Abba ya buɗe baki yana tsokanarsa da "Ango, ango", yana ɗan shafa ƙeya. Muniba ma sosai ta ji ta kunya kama ta kamar ta nitse a wajen domin tsananin kunya, yayin da ita kuwa Munira a cikin mamaki take kallon sa, tana kuma mamakin sunan da aka kira shi da shi, wai ango. A zuciyarta ta fara tunani, to ina labarin auren su da Muniba, ko fasawa yayi? Mami cikin dariya take cewa, "Amma rigima, ashe da gaske kake ka je ka samu Baba Hakimi akan maganar?" Abba ya ɗaga kai, hakan da ya yi ma dabara ne saboda kada wani ya yi masa shigar sauri. Kin san 'ya'yan dangin nan akwai su da farin jini. To me Baba Hakimin ya ce? Mami ta tambaya tana kallon Abba. Ya ɗaga kai, babu abin da ya ce sai dai farin ciki da ya yi da tsananin murna na zumuncin da zai ƙara kulluwa. Yanzu dai an bar magana zuwa lokacin da za ta gama makaranta, a lokacin za mu sha bikin Muniba da Ammar. Tuwo na mai na. Munira ta ɗago kai tana duban su, murmushi na nan a fuskan tafal. Wani irin yanayi ne kawai ta ce, "Sister, congrats." Ya Ammar da ya Muniba, congrats. Harara Ammar ya watsa mata bayan ya tsinci kansa cikin wani irin yanayi. A yanzu babu haufi, ya san zuciyar shi sha'awar yarinyar kawai take, amma game da aure ya fi son Muniba sau dubu dubun dubata. Muniba akwai ta da alkunya, ta miƙe da gudu ta yi gida. Abba da Mami suna tuntsirewa da dariya, aka bar Ammar da sosa kai. A lokacin ne ya ji kunyar su Abba ya ji sosai. Munira kuwa miƙewa ta yi ta bi bayan ‘yar uwarta da son zolayarta. Ta gefen Ammar ta bi cike da zolaya ta ce masa, "Ango, ka sha kamshi." Da sauri ya ɗago kalle ta kafin ya yi yunƙurin miƙewa ta zura da gudu. Yayin da ya bi ta da kallo, shi kaɗai kawai san me ya ji, ya sake wani uban murmushi. Munira kenan tana shiga ɗaki ta zabga mata buɗa, haka yasa ta yi saurin toshe kunnenta tana hararanta. "Ki bari sister, bana so zaki saka ni kuka." Munira cikin wasa ta harare ta, "Wallahi kina so, na sani har cikin ranki. Na miki murna sosai, ina tausaya miki ne da auren masifaffen miji." Muniba ta zaro ido waje idonta waje bayan ta hango wadda yake tsaye a bakin ƙofa. Gaba ɗaya ya gama sauraron hirar da suke, sai dai kifta mata ido da ya haka ya sa Munira saurin juyawa. Ga baki ɗaya jijiyoyin jikinta ne suka daina aiki sakamakon wadda ta gani. Tsoro ne ya ziyarce ta, tana da tsiwa amma kuma tana da tsoro. Fuskansa a haɗe ya ƙariso cikin ɗakin domin ya hango tsoronsa a idanunta ƙarara. Hakan ya sa ta dinga roƙonsa da hannu alamar ya yi haƙuri, har sai da ta ƙure da jikin bango ya sa ƙafa ya tokare ta yadda ba za ta iya guduwa ba. Tambaya da ya watso mata, "Ziga min mata kike ko kuma menene?" Ta fara kikifta ido, hannu ya sa ya buɗe mata baki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ba za ka faɗi alkhairi ba kai shiru. Muguwa, so kike wato ta daina sona ko? Ta zaro ido waje tana girgiza kai. Ban ce haka ba ya Ammar, ta ci gaba da son ka har ma abada. Ya dungure mata kai. Idan kika sake kika ziga mini matata, wallahi sai ranki ya ɓace. Yau ma dan rana ce mai matuƙar muhimmanci a wajena, da kin gane kurinki. Sai wannan kenan, har yanzu muna littafin Gaskiyar Lamari, littafi na uku kenan fa. Murɗe mata kunne ya tare da cewar, "Be careful." Daga haka ya juya sakarwa Muniba murmushi ya fice daga ɗakin. Munira idanunta ne ya kawo ƙwalla.
Ta miƙe da gudu ta isa falo, tana zuwa ta zube gaban su Abba tana kuka. Amma da yake gefe ya zuba mata ido cikin matuƙar mamaki yake kallon yadda take zuba shagwaɓa, alhali bai da ke ta ba. Lallai yarinyar nan sangarta ta da aka yi ne yayi yawa. Abba ya kama fa yana ta faɗi, "Tashi Muniran Abba, ga mini me ya same ki?" Ta samu abin da take so, san ba ta san ma yana wajen ba, don haka kawai ta taƙarƙare ta zuba, ta shiga zuba musu ƙarya. "Don Allah Abba, wai me ne ma ya Ammar ya tsane ni haka? Kullum sai ya dake ni ko ya hantare ni, yau ma babu abin da ne masa ya kama ya mamake ni. Ban san me ne masa ya tsane ni ba." Da sauri Ammar ya zaro ido jin sharrin da take masa, sai jin maganarsa ta yi daga sama. "Bayan rashin kunya, ashe har da ƙarya kika iya, yau zaki gane kurenki." Ta razana, san bata san yana wajen ba. Babu shiri ta yi bayan mami tana zaro ido. "Ka yi haƙuri ya Ammar." Ya finciko ta daga jikin mami, babu shiri ta faɗo kansa. Take wurin ya ji wani irin yanayi tamkar electric shock ne ya ja shi. Janta ya shiga yi, mami tana ba shi haƙuri da Abba bai ma san suna yi ba. Wani yanayin da ya ji kansa a ciki ne, yanayin yadda ta ji ya ji taushin fatar ta ne, hakan ya ƙara ɗimauta shi. Ba komai zai mata ba, so yake kawai ya ƙare wa halittar ta kallo ko zai samu relief. Ya rasa ma wani irin shaiɗani ne a jikin shi da yake damun shi akan tannan yarinyar da yake jefa mutum cikin wani take jefa mutum cikin wani irin yanayi. Ya tabbatar ba shi kaɗai yake jin haka ba, maza bila adadin suna jin haka a yanayin condition ɗin da yake ciki. Wurga ta saman kujera ya yi, tokare kafarsa a kujerar nan, yana binta da wani siritaccen kallo wadda ita kanta ta fara ji a jikinta. Yanayin kallon da yake mata ne ya haifar mata da al'amarin da bata taɓa sani ba sai a wannan lokaci. Tsawon mintuna suna kallon kallo har sai da Munira ta miƙe jikinta a salube, ta gyara wuyan riganta, yana kallon ta ta wuce. Ya kasa kataɓus, sai limshe ido da ya yi inda ya faɗa kan kujera haɗe da cusa hannun shi a gashin kansa. Jikinsa ya mutu ba kaɗan ba, domin bai taɓa abin da bai taɓa yi ba kenan sha'awar wata ƴa mace a rayuwar shi sai akan Munira. Ya rasa dalili, wacce yake son aura daban, wacce yake sha'awa daban. Sharrin shaiɗan kenan. Ita ma Munira tana fita jikinta a sanye ta shige ɗakinta. Flat ta faɗa kan gado haɗe da rungume filo, ta shiga ruɗani sosai, ta fara tunani ko dai halin da take ciki shi ake kira da sha'awa, tunda ita ba jahila ba ce, tana zuwa Islamiyya kuma ta kai manzalin da za ta iya riskar kanta a cikin wannan yanayi sosai. Ta rinsa idonta, har idan haka ne zuciyarta bata mata adalci ba, ta rasa ma wadda za ta so da wadda za ta yi sha'awa sai mijin da yayarta za ta aura. Ta sake rintsa ido. Abin al'ajabi, amma da ta take gani yana jefanta da wani sihirtaccen kallo. Ta fara duba kanta, tabbas ta yi kuskure. Yanayin shiganta kaɗai ya isa ya jefa shi a yanayi irin na ɗazu. Dole za ta kiyaye wannan shigan tun da ta kwana da sanin Amar ba muharraminta ba ne, kuma shaiɗan zai iya cilla su a cikin kowane hali. Daga lokacin sai ta tsinci kanta dumo-dumo cikin kunyan Amar sosai, take jin kunyar shi, ta rasa dalili. Gashi kullum da tunaninsa take kwana take tashi, tana burin son ganin shi koyaushe. Shi ɗin ma a nasa ɓangaren haka abin yake, ba ƙaramin takura shi abin yayi ba. Ko babu komai yana son ya dinga ganin ta kullum. A lokuta da dama yakan yi tunani ko dai ya fayyace mata sirrin zuciyarsa ne, sai dai hakan da kunya. Ko babu komai Muniba shaƙiƙiyar da ce. Al'amarin Muniba kuwa sam bata kawo komai ba. A duk sanda ta fuskanci sauyin nan da yake tattare da shi, kaɗan kaɗan ɗaukacin zuri'a suka ji labarin an yi baikon Muniba da Ammar. Samarin dangin nan su ma da dama sun yi mamakin yadda ya maƙale, yadda ya tsallake zuƙeƙiya kamar Munira ya so Muniba, duk da ita Muniban ɗin tana da kyau daidai nata. Daga jin hakan ɗin san dama ka san haka sun fara kawo haka ɗin Munira. Daga nan suka fara kawo Munira hari, musamman ma dangin su, ita har dariya suke bata. To shekaranta nawa ne duka da za a fara kawo mata ta yin soyayya? Da zaran sun zo take fatattakan su ta sanar da su babu muradin aure a ƙasan zuciyarta a yanzu. Saura kwana 2 a ɗauki azumi, dukansu suna zaune a falo har ma da Ammar. Munira kam sabgar gabanta take yi, wato chatting take da wata friend ɗinta ta WhatsApp. Ammar kuma hira yake yi da Muniba, amma hankalinsa na kan Munira, inda a sace yake kallonta daidai lokacin da abban su ya sauko cikin shirin shi tsaf na fita kasuwa. Murmushi kawai yayi yana kallon Ammar ya ce, "Wai kai kam da Allah ko kai ma zaka zama na mata ne? Kullum kana gida, ya kamata ka tafi, kai ka koma ma kafin hutun ka ya ƙare ka koma kasuwa." Umar ya zaro ido, hakan ya zame masa jiki, ya ce, "Abba, kasuwa kasuwa sai kure, ni kan bana ra'ayin kasuwanci." Abba ya girgiza kai ya ce, "Yayi dan hutu, a sha boko lafiya, a gama hawa kujera a yi ta juyi. Mu dai kasuwanci muka zaɓa. Idan ka gama zance da matar taka, ga credit card, ka je Da ƙannenka ka yi musu shopping na azumi. Ya karɓa yana dariya. Abbansa ya san dariyar da yake, ya ce, "Ba na buƙatar ƙwange da cuta." Amar ya so sake ya ce, "Abba, dariyar da nake ma ni ko 100K kawai nake so, please Abba." "Haka ka iya, kullum kashe kuɗi, kuma ba wani abin arziki kake siya da kuɗin ba. Ka dai abubuwa kai dai siyan turare da kashewa 'yar lelenka." Ammar ya yi dariya yana kallon Muniba da kunya ya sa ta taru kamar ta shige ƙasa. Abba ya sa kai ya fice yana jaddada masa faɗin abin da zai banda ƙwange. "Ku je fa yanzu nan a store ɗin nan a duba abubuwan da babu, domin duk muke da azumi." Amar ya ɗaga kai tare da faɗin, "Okay Abba, a ciki zan yi kayan sannu da shan ruwa ai. Ka san saurayi yana yi wa budurwarsa kayan shan ruwa." Abba ya danna kai ya danno mishi shan daƙuwa ba tare da cewar wani abu bai ce, "To ba da kuɗi na ba, ka je wajen babanka Kabir sai ya baka, tun da shine ɗan boko." Abba na fita ya dubi mu, Ammar ya dubi mu ne bai mata murmushi. Sai sa ta so mu je mana. Munira da sauri ta miƙe don ta san shirin ya Ammar yanzun nan sai ya tafi ya barta. Gashi kuwa a rayuwarta tana son zuwa shopping. Wani kallo ya zabga mata, "Ki daina rawar kafa, ni ba da ke zan je baranta ne mugun ɓaci lalle ma ya Ammar. To me yake nufi da wannan dizga ta da kufa ta ja ba tare da ta yi magana ba ta yi ɗaki. Ta yi alkawarin ba za ta je ba muddin da shi ne, in dai shi zai kai ta. Duk da ƙarancin shekarunta, Ubangiji ya bata zuciya ba kaɗan ba. Muniba ma ɓata rai ta tana kallon sa. A rayuwarta ta tsani duk abin da zai taɓa zuciyar ‘yar uwarta. Fuskanta a ɗaure ta ce, "Idan dai ba za ka je da ita ba, ni ma na haƙura." Da sauri Ammar ya zaro ido yana mamakin furucinta. Ashe Muniba ma ta iya tsiwa. Ta ce kawai bata fito fili ba, dan ta san dalilin da yasa yake ja baya da al'amarin Munira. Da ta san dalili da ba za ta takura mishi ba, da bata shiga sabgar din ba. Fuskarsa a haɗe ce, "Ni kike gaya wa haka?" Turo baki ta yi tare da son ta fanshe abin da yake ma ‘yar uwarta, sai kuma ta fashe da kuka. "Kada ki min kuka, ki tafi ki kirawo ta." Daga haka ta shige falo. Muniba ta tafi da gudu inda ta kira Munira, sai dai kuma da ƙyar ta shawo kanta akan ta amince za ta je. Fuskar ta ko ɗaya ko ɗaya alamar ta yi kuka, ta shige bayan motan. Ammar ya so ya tuntsire da dariya, sai dai matsewa zuciyarsa ce yake kuka, daga magana sai kuka. Lokacin da suka dawo daga siyayya, sai da ya biya gidan su Mami. Nan kuwa Munira da sauri ta fice. A rayuwarta tana son momin Ammar saboda yadda ita ma momi take nuna mata tana so. Ba ta jire ko ina ba sai kan cinyar momi tana dariya. Rayuwa kenan. Momi ta dungure mata kai kafin ta ce, "Ina alƙawarin mu?" Munira ta zaro ido saboda ta tuno alƙawarin da ta yi wa momi, ta ce mata a gidanta za ta yi azumi. Tana murmushinta mai ban sha'awa ta ce, "Afuwan momi, zan yi balaguro gobe zan taho. Dama yanzu wani dodo ne a gidan ya takura min." Ta faɗi haka tana kallon Amar. Cikin mamaki yake kallon ta. Aisha da Momi suka sa dariya. Ya Amar ya girgiza kai. "Za mu haɗu da ke a gidan ai, za ki nuna min dodon." Momi ne ta zabga masa wani uban harara, "Idan kun haɗu ka kashe ta dan ubanka. Ashe har yanzu halinka yana nan na takura wa yarinyar nan ba tare da dalili ba. Ita ce? Ita ma na ce ta dawo nan ta ƙi ko? To sai na ga uban da zai sa ka ƙara takura mata, zan yi maganin ka, shashashan banza kawai." Amma fuskansa a haɗe ya miƙe ya bar wajen, domin a rayuwarsa ya tsane a dinga yi masa faɗa a gaban yara ƙanana ƙannensa. Baya son hakan ba kaɗan ba. "Ke mu ni ba, zo mu tafi, ke kuma ki nemi mai mai da ke gida, ba dai motar dodo ba." Mami ne ta yi kufa ta ce, "Ba za ka fasa ba kenan? To don ubanka kar ka fasa. Ƙarya take yi, kai ba dodon ba ne." Bai yi magana bai fice da sauri. Mu ne ba ita ma ta bi shi tana jin zafin faɗan da aka balbale shi da shi. Momi ta ce, "Ina tausaya miki mu ne ba da zaki auri wannan uban zuciyan." Ita dai bata yi magana ba, ta fice da sauri. Cikin zuciyar Aisha kuwa farin ciki ne, yau aminiyarta za ta kwana a gidansu, abinda take matuƙar so a gare ta. Munira tana son Munira sosai ba kaɗan ba, ko a school tare suke. Amma kuwa cikin ɗakinsa yake kwance, idanunsa a limshe kan sikirin ɗin wayarsa. Ya tasa hoton Munira da Muniba yana kallo, ya rasa ma me yasa idan ya kalli hoton Munira yake riskar kansa a wani irin yanayi. Muniba kuwa baya jin komai a kanta, sai dai yanayin shigarta ne ke fisgar hankalinsa. Yana mamakin yadda tsiwa take mata matuƙar kyau. A da yana jin haushin tsiwar nata, amma yanzu burge shi take. Ya rintsa ido yana tunanin ya kamata ya haɗa nasa ya nasa ya bar ƙasar nan kafin ya tafka abin kunya. Gaskiyar lamari kenan, gaskiya ya bari. To wannan takaitacce kenan. Mu ƙarisa abin da ya rage cikin littafi na ukun ɗin.
2 ga azumi, Munira da Aisha suna zaune a harabar gida saboda azumin da yake mugun wahalar da su. Dogon wando ne a jikinsu da wata 'yar wata riga, sai uban gashi a tsakiyar kansu. Azumi ne yake wujijjiga su, don haka suka sheme a nan. Ko momi ma yau bata taya su aiki ba. Daidai da lokacin da Ammar ya shigo da motarsa da gudu, shi ma alamar azumin kawai yake wahalar da shi saboda yanayin da ake ciki na uban rana da zafi ya nuna a fuskan shi. Da sauri Munira da Aisha suka miƙe suka yi cikin gida. Ammar ya sake tsaki, ya lura da kayan kin iskanci da yake jikinsu, inda yake daɗa iskancin su na daɗa haɓaka ne. Bai musu magana ba domin ya san momi ba ta son laifin Munira da Aisha, saboda haka ita a rayuwarta tana son wayayyun mutane. Kicin ya shiga inda ya gansu a tsaye bayan momi, kowace tana mayar da numfashi. Ya taɓe baki ba tare da ya musu magana ba, ya gaida ta, ya kalli Munira. "Ki shirya ki fito mu tafi gida, kin bar mu ne ba ita kaɗai da aiki, ga mami ba ta da lafiya." Munira ta zaro ido ta ce, "Me ya same ta?" "Ban sani ba." Yana ƙoƙarin fita ya ji momi ta ce, "A'a, ke ka ce me ya same ta, ka ce baka sani ba, a ciki ce ke ce zazzaɓi ne da ciwon ciki." Daga haka ya fice. So su kai kawai yayi ya koma gida. Don haka don ba wani abu ba ne, ba abin da ke damunta, so yake ta koma gida kawai. Rashin ta a gidan ne yake takura masa, duk da dai mami ba ta da lafiyan ma, amma dai sai da ta ce masa kada ya ɗauko ta, ya kafe ne kawai sai ya ɗauko ta. Yana cikin mota ta same shi, Aisha ma ta biyo ta. A zuciyarsa ya ce, "Munafukai biyu kenan." Har sun isa gida bai ce musu komai ba. A haka dai ya zama a motar tamkar aka yi zama tamkar kurame. Suna shiga suka tarar da jikin momi da sauƙi, inda ya ta sakiyar su har kicin ya ce Muniba ta ajiye aiki ta je ta huta. Fuskar su a haɗe suka fara aiki, tunda sun san dai yayi ne don ya takura musu. Idan banda haka suna can suna hutawa, ya je ya ɗauko su. Wata tsawon da ya daka musu ne, "Me kuke wani har haɗa rai ne ka?" Dil suka yi. Munira da ta ɗan kalle shi tana mamakin dalilinsa na takura musu. Ɗauke idon ki a kaina," ya faɗi haka cikin muzurai don mamakin yadda ƙwayar idanunta yake jan shi tamkar maganaɗisu, wato magnet. Yana fita Munira ta sake tsaki, "Wallahi al'amarin ya Ammar yana damuna, fara isata da faɗan tsiya." Aisha ta zaro ido tana mata nuni da bakin ƙofa, san bata san Ammar ɗin ya dawo ba. "Me kike cewa?" Da sauri ta ce, "Ba da kai nake ba." Ya ɗaga kai ya ce, "Yau da na yi maganin tsiwar ki wallahi. Kina sane da cewa ilimin sanin halayyar ɗan adam nake karanta ko? To zan yi maganin ku a gidan nan dukkan ku. Sociology kenan, don haka ina gane duk wani taku na mutum." Daga haka ya fice. Munira ta yi ajiyar zuciya, tabbas Allah ya so ta yau. Da hanzari suka yi saurin haɗa breakfast da sauran abubuwan su. Wayo Allah. Bayan sun gama komai ne suka yi abubuwan su, kada almasifatu ya juyo kansu da duka, duk da yanzu ya rage dukansu sai dai faɗa. Ranar 10 ga azumi inda ya dawo fuskarsa a haɗe sakamakon sun kusa resuming a makaranta cewar abokinsa, kuma sun kusa komawa makarantar, suna komawa za a fara jarabawa. Hakan ne yasa ya zamo dole kawai nan da kwana 2 zai shirya ya koma. Cike da zoliya mami ta kalle shi, "Ya aka yi ne mai gidanmu ne ba?" Da sauri Muniba ta miƙe da niyyar barin wajen, amma ya saka mata harara. Ƙayos haka kawai ita dai bata yi magana ba, inda ta wuce Munira na dariya tana musu dariya. Ba su daina ba har sai da Ammar ya daka musu tsawa, fuskan nan cike da jin haushi. "Banwa kuke wa dariya? Ko sa'ar ku ne ne? Sa'ar ku ce ita ɗin ma." Da sauri suka shi girgiza kai suna kallon mami. Mami ma ta yi murmushi ta ce, "Wai waye ya taɓo mana kai ne ka shigo mana haka da zafi? Shi yasa ma momi ta ce maka uban zuciya." Yayi tsaki kawai. "Labari na samu jibi za mu koma makaranta, wai dole mu koma." Wata murna ce ta kama Munira da Aisha, ba su san lokacin da suka yi murmushi ba. Amma ya bi su da wani kallo kan uba. "Wato murna kuke yi kenan, ga mugu zai tafi ko?" Munira ta tuntsire da dariya tare da girgiza kai. Ƙofa kawai ya fice daga falon domin ya fuskanci yaran nan hauka su kamar na mishi. "A tanadar mini yaji mami da dambun nama." Mami ta amsa masa da to, tana kallon Munira ta ce, "Allah ya shirye ki Munira. Wato tsokana ne da ke shi kuma faɗa ne da shi, shi yasa ba ku jituwa." Aisha da Munira suka tuntsire da dariya har da rawa. Daga ɗaki Muniba ta fito tana tambayar su lafiya. Mami ta ce, "Ke dai ki rabu da 'yan banza, wai murna suke yi jibi Ammar zai tafi." Turus Muniba ta yanayin fuskar ta kaɗai kana gallo zai tabbatar maka da labarin bai mata daɗi ba. Ranar da zai tafi murna ne a fuskansu, saboda ko babu komai da sallah za su shana, domin dama suna tunanin yadda za su yi sallah da wannan mugun mutumin. Ammar kuwa.
Tunani ne a cunkushe a zuciyar shi na wani irin yanayi, al'amarin da yake mugun tsoratar da shi kenan, wai shine da tunanin Munira har a cikin baccinsa mafarkinta yake. Lallai kan akwai babbar matsala, wadda hakan ya sa ni ma nake cewar alhamdulillah. Duka duka a nan zan dakata a cikin littafin Gaskiyar Lamari, littafi na uku. Mu je zuwa littafi na huɗu, wadda shi ɗin ma tare suke da ɗan uwan shi. Ku nema kawai ku ji labarin ya za ta kaya tsakanin Munira da Muniba da Ammar. Wai abin tambaya a nan, me kuke tunani zai faru? To ko da yake Muniba kan dai kun ji yadda labari ya kasance. To gaskiya za ta bayyana ko kuma yaya? Ba ni da abin da zan iya cewa sai dai in ce mu bi Nazifa Sabo Nashe a cikin littafin Gaskiyar Lamari kafin gaskiya ta yi halinta. A nan nake muku ban kwana, a huta lafiya.